Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar Hamas ta ce a shirye take domin ci gaba da tattaunawa kan kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sarkin Maroko Muhammad na shidda ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙaurace wa layya a bana saboda ƙarancin raguna a ƙasar. A Ghana, yayin da azumin watan Ramadan ke ci gaba da karatowa, ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a Aswaj ta shirya wani babban taro domin haɗin kan ƙasa.
Matasa Ahlus Sunna wal Jama'a da musulmi baki ɗaya, muna kiran kowa ya kawo jiki, ya kawo ƙarfin shi, mu hada ƙarfi da ƙarfe saboda mu duka mu tattaro wuri guda, tsintsiya madaurin mu ɗaya.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabirinka. Hamas ta ce a shirye take domin ganin an ci gaba da tattaunawa kan kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Hakan na zuwa ne bayan da Isra'ila ta saki ɗaruruwan fursunoni Falasɗinawa a rukuni na ƙarshen musayar fursunoni kashi na farko na yarjejeniyar. Motocin bas-bas sun kai Falasɗinawan Ramallah a gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye, inda aka tarbe su cikin murna da farin ciki. A nata ɓangaren, ita ma Hamas ta bayar da gawarwaki huɗu na 'yan Isra'ila da take garkuwa da su a Gaza waɗanda hukumomin Isra'ilar suka tantance.
Phase two would see the release of all the remaining Israeli hostages, alive or dead. It would see.
Wakilin BBC ya ce a kashi na biyu na yarjejeniyar za a saki dukkan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su, ko a raye ko a mace. Haka kuma dakaran Isra'ilar za su janye gaba ɗaya daga Gaza. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya isa Washington gabanin tattaunawa da Shugaba Donald Trump a yau Alhamis. Tattaunawar dai za ta mayar da hankali ne kan yaƙin Ukraine. Keir Starmer ya shaida manema labarai cewa akwai buƙatar Amurka ta tabbatar da dakatar da Rasha daga kai ma Ukraine hare-hare idan aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.
We will play our part, and I've been clear that we'll need a US backstop.
Wakilin BBC ya ce Keir Starmer ya ce za su iya bakin ƙoƙarin su, sai dai suna buƙatar goyon bayan Amurkar. Tun da farko dai Trump ya bayyana cewa ya rage wa Turai wajen ba da kariya ga Ukraine, inda ya ce babu tabbas kan ko Amurka za ta taimaka. Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta tura dakarunta zuwa Rasha domin taimakawa a yaƙin da take da Ukraine. Koriya ta Kudu ta ce an kai dakarun ne a yankin Kursk, wanda dakarun Ukraine suka mamaye wani ɓangare na shi. A baya an yi kiyasin cewa dakarun Koriya ta Arewa akalla 11,000 ne ke taya Rasha yaƙin, inda rahotanni ke cewa yaƙin na ƙara ƙazanta. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Trump ta soke yarjejeniyar da ta ba Venezuela izinin shigar da wani daga cikin man da take haƙowa Amurka duk da takunkumai da aka ƙaƙaba mata. Mr. Trump ya ce shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro bai cika alkawarin da ya ɗauka na kwashe 'yanci ranar 'yan ƙasar daga Amurka ba. Mataimakin shugaba Maduro ya kira matakin da mai matuƙar illa kuma marar daɗi. Ita ma shugabar 'yan hamayya a Venezuela Maria Corina Machado ta ce matakin ya nuna cewa shugaba Trump na tare da 'yan ƙasar.
The concession enabling the American company Chevron to extract Venezuelan oil.
Wakilin BBC ya ce a 2022 ne gwamnatin da ta shuɗe ta Biden ta ba kamfanin Amurka Chevron izinin haƙar mai a Venezuela. Gwamnatin Trump ta aike da wata sanarwa ga hukumomin tarayyar ƙasar inda ta umarce su da su shirya tsare-tsaren rage ma'aikata. An gaya hukumomin cewa su gabatar da tsare-tsaren su nan da 13 ga watan Maris domin rage yawan ma'aikata da daidaita ayyukansu. Ɗaya daga cikin jigajigan gwamnatin, Elon Musk, ya bayyana cewa wato ya bayyana wa shugaba Trump a wajen taron majalisar zartarwa na farko da aka gudanar a jiya Laraba cewa Amurka za ta durƙushe idan har aka kasa rage wasu shirye-shiryen gwamnati. Gwamnatin Trump ɗin ta kuma ce za ta kawo ƙarshen kashi 90 cikin 100 na tallafin ƙasashen waje da Amurkar ke bayarwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Sarkin Maroko Muhammad na Shidda ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙaurace wa layya a bana wanda al'ummar musulmi masu hali ke yanka dabbobi, musamman rago, a matsayin nuna godiya ga Allah bisa rayawa da ni'imomin da ya wa bayansa. Sarkin ya ce sanarwar tasa na da alaƙa da ƙarancin raguna da ake fuskanta a ƙasar sakamakon fari. Ga fassarar rahoton David Bamford.
A watan Yunin bana ake sa ran gudanar da bikin babban sallah ko sallar layya. Layya ibada ce da al'ummar musulmi ke yi a cikin watan Zulhijja, Wato wata na 12 na addinin Musulunci, sannan sunna ce da musulmi ke yi a faɗin duniya. A bikin sallar layya ana yanka dabbobi da suka danganci raguna da awaki ta hanyar zubar da jini saboda Allah ya kankare wa bayansa zanubansu, sannan ana rabe naman layya tsakanin 'yan uwa, iyalai da marasa ƙarfi. Sai dai Sarki Muhammad na Morocco ya umarci al'ummar su jingine batun layya a bana saboda fari da ya haifar da ƙarancin dabbobi a faɗin ƙasar. An samu raguwar raguna da kashi 40 cikin 100 a cikin shekaru 10 da suka gabata a ƙasar saboda yanayi na fari. Farashin nama ya yi tashin gauran zabbe, kuma a kullum ake shigo da dubban raguna a ƙasar daga Australia, kuma duk da haka ba sa wadatar da al'umma a ƙasar.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To a ƙasar Ghana kuwa, yayin da azumin Ramadan ke ci gaba da karatu, a ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a Aswad ta shirya wani babban taron ƙasa don ƙaddamar da ɓangaren matasan ƙungiyar da nufin magance matsalolin da suka addabi matasa da mai da hankali kan haɗin kan ƙasa da kuma rawar da matasa za su taka a nan gaba a Ghana wurin tafiyarwa da gudanarwa. Wakilin mu Fahad Adam ya halarci taron kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
A karo na farko, ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ta ƙasar Ghana ta kafa reshen matasa na ƙungiyar a yunƙurinta na mai da hankali kan haɗin kan ƙasa, ci gaban al'umma da irin rawar da matasan za su taka nan gaba wurin ci gaban ƙungiyar da ma matasa baki ɗaya. Dr. Abu Dijjana Ibrahim Basha shine jagora mai bayar da shawara ga wannan reshen na matasa.
Farko dai muna da shirye-shirye harkoki da kuma taro da muka shirya a wanga watan shekaran ga baki ɗaya. Mun shirya taro daban-daban da muka gera su cikin shekaran ga da za mu tabbatar da su saboda ci gaban matasan Ahlus Sunna wal Jama'a. Muna duban cikin watan da za mu shiga shine watan Ramadan. Bayan watan Ramadan akwai taron da za mu yi na zamantakewa aure na samari. Shawara na ma al'umma baki ɗaya shine matasan Ahlus Sunna wal Jama'a da musulmi baki ɗaya, muna kiran kowa ya kawo jiki, ya kawo ƙarfin shi, mu hada ƙarfi da ƙarfe saboda mu duka mu tattaro wuri guda, tsintsiya madaurin mu ɗaya kan addinin Allah, kan hanyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna muna.
An zaɓo shugabanni a kowane yanki. A yankin yamma, Malam Usman Muhammad shine coordinator na wannan yanki.
Farko dai muna da shirye-shirye harkoki da kuma taro da muka shirya a wanga watan shekaran ga baki ɗaya. Mun shirya taro daban-daban da muka gera su cikin shekaran ga da za mu tabbatar da su saboda ci gaban matasan Ahlus Sunna wal Jama'a. Muna duban cikin watan da za mu shiga shine watan Ramadan. Bayan watan Ramadan akwai taron da za mu yi na zamantakewa aure na samari. Shawara na ma al'umma baki ɗaya shine matasan Ahlus Sunna wal Jama'a da musulmi baki ɗaya, muna kiran kowa ya kawo jiki, ya kawo ƙarfin shi, mu hada ƙarfi da ƙarfe saboda mu duka mu tattaro wuri guda, tsintsiya madaurin mu ɗaya kan addinin Allah.
Taron ya samu halartar al'umma da dama, musamman 'yan Ahlus Sunna da kuma manyan 'yan siyasa da jami'an gwamnati, ciki har da ministar harkokin cikin gida Alhaji Muntaka Mubarak.
Aiki aka sa hannu. Aikin nan kuma ba sarauta ba ne. An ka kaskantar da kanka kai saboda Allah, wallahi Allah ya yi maka abin da baka taba tumani baka tamani ba. Nan muka hazo ruwan farkon Ahlus Sunna wal Jama'a, muka zo muka yi tallan shi kan wanga fili. Ina magana ga lokacin nan na kare university, amma wallahi alazim muna haza ruwan nan kamar ko primary school ba mu ce ba. Amma she muka kaskantar da kanmu wo mu yi aikin Allah don mu rinjayi lokaci. Ƙarfi da kuka gani ga jikin kunga, waɗansu mu ce mun fi ku ƙarfin, amma yau duba da muka doki ƙarfin muka yi gwargwadon namu na tada addinin Allah, sai Allah ya tada mu. Yau ana jin mu duniya duk baki ɗaya.
Ministan harkokin cikin gida a Ghana kenan, Alhaji Muntaka Mubarak, a cikin rahoton Fahad Adam daga birnin Accra. To rahotanni na cewa al'ummar birnin Gwari na jihar Kaduna, Najeriya da Dugun Ma'azu na karamar hukumar Sabo ta jihar Katsina da wasu yankunan jihar Neja sun sake zama jiya Laraba da 'yan bindigar yankunan domin jaddada yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnatin jihar Kaduna ta cimma.
Waɗanda suka halarci taron sun bayyana cewa 'yan bindigar sun bayyana dalilan da yasa suka riƙa kai hare-hare duk da yarjejeniyar, inda daga bisani suka nemi yafiya tare da neman a sake buɗe wasu kasuwannin yankin. Zubairu Abdulra'uf ɗan masanin Birnin Gwari wanda ke cikin waɗanda suka halarci zaman ya yi min ƙarin bayani kan batutuwan da aka tattauna.
To wannan taro da ya gudana a jiya Laraba ya gudana ne bisa wata gayyata ko kuma kira ga al'ummomi waɗanda aka yi sulhu da su a Birnin Gwari kan waɗansu 'yan matsaloli da suka taso wanda ba su taka kara sun karya ba, da kuma yadda ake kambama wannan batu na abubuwan da suka faru. Ake ganin cewa ya kamata a zauna a yi matuka hanci. To taron da aka ce za a yi a unguwar na Cibi ya gudana ne a layin Lasan da ke karamar hukumar Birnin Gwari, kuma ya samu wakilci daga shugabannin al'ummomi, hakimi, shugaban karamar hukuma da wakilai na su waɗanda suka shiga tsakani aka yi wannan yarjejeniyar zaman lafiya. Sannan ya samu halartar wasu mutane daga ɓangaren iyakanmu da Katsina, wato kamar wajejen su Dugun Ma'azu da Sabuwa. Sannan akwai wasu al'ummomi da ke yankin Gidigoro da ke jihar Niger domin a yi wa hanci akan batutuwan da suka taso waɗanda ake ganin suna barazana ga yanayin da aka kulla wancan yarjejeniya.
Kun kalubalance su akan rahotannin hare-haren baya-bayan nan?
Wato abinda muke so mutane su la'akari, hakika an samu abubuwa nan da can. Abinda ya faru ai babu yadda za a ce an samu zaman lafiya ko kuma an kulla yarjejeniyar zaman lafiya a ce kawai an yi kamar an yi ruwa an ɗauke. Dole zai ɗauki lokuta masu dama. Saboda haka an buƙace su me yasa suke wannan, sun kawo ƙorafinsu, sannan kuma sun nemi yafiya, kuma al'umma sun nemi yafiya akan wannan abu, sannan suka buƙaci cewa wato suna so su shigo cikin gari ko kuma su ƙara dawowa cikin al'umma da sauransu. Kuma aka bayyana masu wanda zai zo to su aje makamansu, sannan suka buƙaci a buɗe kasuwa wadda take layin dawo taku yallo, wanda aka ce ba za a buɗe ba har sai sun aje makamansu, sannan kuma sun saki duk mutanen da suke riƙe da su.
To akwai wata sabuwar yarjejeniya da kuka sake cimmawa?
A babu wata sabuwar yarjejeniya. Dama irin wannan taro ya kamata a ce ana gudanar da shi domin ganin cewa inda aka samu 'yan matsaloli nan da can a yi ƙoƙari a gyara su. To saboda haka sun buƙaci yadda za a yi su shugabannin waɗanda aka yi wancan sulhu da su da waɗanda suka shiga tsakani da ɓangaren wato gwamnatin ƙaramar hukuma da shugabannin al'ummomi kamar hakimi da dakate da sauransu, an yi magana yadda za a ci gaba da tattaunawa tsakanin waɗannan ɓangarori da nufin ganin cewa waɗanda ma ba yankin Birnin Gwari suke ba da kuma suke kawo hare-hare nan da can, to su ma ya kasance sun yi magana da gwamnatocinsu yadda su ma za su shigo cikin wannan batu domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Zubairu Abdulra'uf ɗan masanin Birnin Gwari kenan. To waɗannan rahotannin na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta saki ɗaruruwan Falasɗinawa na ɓangare na rukunin ƙarshe a musayar fursunoni mataki na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Motocin bas sun kwashe wasu su zuwa Ramallah da ke gaɓar yamma da kogin Jordan, inda suka samu kyakkyawar tarba. Akwai kuma wasu da aka kai gabashin birnin Kudus. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Musayar fursunonin shine na ƙarshe a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da ke cika a ranar Asabar, inda ɓangaren Hamas suka saki gawakin 'yan Isra'ila huɗu da ake garkuwa da su, wanda jami'an sojin Isra'ilan ke kan tantancewa. Fursunoni Falasɗinawa 600 aka saka, kuma sama da 400 daga cikinsu sojojin Isra'ila ne suka kwashe su a Gaza a lokacin yaƙi, da kuma mutane 50 da aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai a gidajen yarin Isra'ila. Yahaya Shrida ɗaya ne daga cikin Falasɗinawan da suka shaƙi iskan 'yanci, ya nuna farin cikinsa lokacin da ya ga 'yan uwa da abokan arziki sun fito domin tarbarsa a Ramallah. A tattaunawarsa da 'yan jarida ya ce ba zai iya kwatanta abin da yake ji a zuciyarsa ba.
خرجنا من معاناة.
Ya ce an fito da mu daga ƙangin azaba kamar an tono mutum ne daga cikin kabari. Babu wani wanda ake tsare da shi da zai iya bayyana yanayin da muka shiga, musamman ganin sau biyu ana samun jinkiri wajen sakinmu. Ba zan iya misaltawa ko ba da labari ba, ba zan iya cewa komai ba. Su ma wasu daga cikin iyalai da 'yan uwan fursunonin da suka yi carko-carko a gaban asibitin da Tarayyar Turai ta samar a Gaza suna jira Na ta bayyana ra'ayinsu. Ga dai abin da Iman Sahalu da ke cewa ta kewa mijinta ta zaƙo ta sake sa shi a idan take cewa.
انت متخيل انه هو
Ba zan iya kwatanta abin da zan ji ba da zarar na jiyo muryarsa. Idan na jiyo muryarsa, duniya ba za ta iya ɗaukan farin cikin da zai mamaye ni ba. Yanayi ne da ban ma san ta inda zan fara ba. Ban san abin da zan ce ba. Ban ma san abin da zan ji ba. Da fari dai an samu jinkiri wajen sakin Falasɗinawan 600 a ranar Asabar, bayan Isra'ila ta zargi Hamas da karya ƙa'idojin tsagaita wuta. Hamas ta baiwa Isra'ila gawakin mutanen nata huɗu a wani keɓaɓɓen yanayi ne cikin sirri. Wannan na da alaƙa da Allah wadai da Isra'ila ta yi da yadda Hamas ke fitowa fili ana nuna wa duniya musayar fursunonin da shirya taro ana kaɗe-kaɗe. Gawakin da aka bata a yanzu sun hada da na Shalom Mansur mai shekara 86 da Ohad Yahalomi mai shekara 50, sai Chani Idan mai shekara 50 da Itzik Algarta mai shekara 69. Dukkaninsu dai ana kan binciken ƙwayoyin halittarsu.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kusan minti 14 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa sarkin Maroko ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙaurace wa layya a bana saboda ƙarancin raguna. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda yau Alhamis ne ake sa ran ci gaba da sauraron ra'ayin jama'a kan batun dokar haraji da shugaban ƙasar ya aika wa majalisun dokokin ƙasar domin dubawa su amince da ita ta zama doka. Kwamitin kuɗi na Majalisar Wakilan ƙasar ya fara zaman a jiya Laraba. Honorable Sada Soli ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Katsina kuma ɗan kwamitin kuɗi na majalisar. Ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani game da irin batutuwan ko kuma buƙatun da aka fi gabatar masa kan dokar harajin.
Mutane daban-daban daga wurare daban-daban, ka hawo an su hukumomin gwamnati sun zo sun gabatar da ra'ayinsu kuma sun kalubalanci waɗansu sashina na waɗannan dokoki na haraji. Kamar hukumar kwastam ta nuna rashin amintarta da cewa akwai wata dokai za ta ɗauki aikinsu da suke yi, saboda haka sun nuna rashin amintarsu a wannan sashen da yawan magana, da kuma sauran ɓangarori na Najeriya da yawa, da yara da 'yan makaranta da masu kula da haraji da ɓangaren kansil na shari'a sun yi maganganu da yawa, da kuma mutanen Kano gaba ɗaya da ita kuma gwamnatin Kano gaba ɗaya, su ma sun gabatar da ra'ayi wanda ke mai mahimmanci. Kuma ashe duk cece kuce ake yi akan wannan dokoki ya nuna cewa eh, lalle wannan dokoki suna da rauni kuma suna buƙatar yadda za a masu kwaskwarima.
To kamar yadda ka ambata, kamar wani irin shawarwari aka fi kawowa da ake ganin cewa shi aka fi magana a kai da cewa ya kamata ku yi la'akari da shi kafin ku amince da kudurin?
An kawo wannan shawarar da cewa za a ɗauki kashi 60 na cikin shi harajin saye da sayarwa da kuma cimaka da ake bayarwa wanda ake cema VAT a mai da shi a wurin da ake kirkiro kayan nan ko ake wurin kayan nan. Mutane sun ba da shawarar cewa ina dalilin da za a kai wannan, ya kamata dai a ce kashi 60 din a kai wurin da ake cin kayayyakin nan da ake yi. Kuma an yi maganan abin da yake dangantaka da kamar a yi haraji akan dukiyar gado.
Don ita ce dama tambayar da zan yi cewa kamar wannan ɓangaren akwai waɗanda suka yi suka kakkausa a kai da cewa ya ci karo da dukkanin addinai da cewa bai kamata a yi wannan ba. Ku ya kuka kalli lamarin?
Gaskiya mun kalle shi da idon basira kuma mun la'akari da eh, haka din ne. Saboda haka za a yi gyara wanda zai hana a yi haraji a kan dukiyar gado ko ta ƙarƙashin musulunci ko ta ƙarƙashin addinin Krista, wanda dukkan su ba su yarda da wannan abun ba. Amma magana guda ɗaya ce, idan gado aka raba shi, aka ba kowane magadi rabon shi, ya sa kuɗin shi a wurin kasuwanci, to dole wannan kasuwanci dole a mashi haraji. Amma gadin da ba a raba ba, dukiya tana aje ko ta ƙananan yara ana jujjuya ta, to bai yiwuwa a ce za a yi mata haraji. Kuma an fahimta da wannan, kuma dukkan mu da muke cikin kwamitin nan mun yi la'akari da wannan kuma mun fahimta da cewa dole a yi wannan gyara.
Wasu daga cikin fuskoki da aka yi tsammata cewa za su zo wannan sauraron ra'ayin jama'a su ne ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma masu rajin yaƙi da cin hanci da rashawa da kare fararen hula. Shin